الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna masu harawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tarin albarka, wanda insha Allah ta'ala ya daidai da 14 ko muna 14 ga watan Shawwal, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda insha Allah ta'ala ya daidai da 12 ga watan huɗu ko miladiya 11, 13, 13 ga watan Shawwal, ya yi daidai da 11 ga watan huɗu miladiya shekara 2025 in ya inganta. Wanda mun tsaida wannan karatu tun ka ana shirin kama Ramadan ko, wanda kuma sai yau cikin iko Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake azurta muna rai da lahiya muka samu damar ci gaba da wannan karatu. Kamar yadda kun sani, akwai wasu sun ga Ramadan in kuma bayan sallah sun tafi, ko ba haka nan ba? Mu kuma gashi har yanzu da rayuwarmu. To kenan mu yi amfani da wannan rayuwa kafin rashin ta ya zo, don tabbas rashin ta zai zo, sai dai mutum bai san yaushe ne ba. To kenan damar da Allah ya ba mutum ya yi amfani da ita ya ci moriyarta kafin mutuwa ta zo. Ita mutuwa babu ruwanta da shekara ka kaza ko shekara, a'a, bakin da lokaci kawai tahiya za a yi. Shi yasa mu yi ta kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat. Kowane rai ya diba ya ga me yayi saboda gobe, gobe shine mai mutuwa. To Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, kuma ayyuka alkhairi wanda muka gabatar Allah ya karɓa muna, laihika kuma da kurakurai wanda muke muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta muna. Wanda wannan insha Allahu ta'ala shine darasinmu na 16 daidai a cikin wannan littafi mai suna Al-Aqidatu Atfal fi Tauhid al-Muta'al, wanda karatun namu mun yi mishi take da tauhidi addinin annabawa, wanda kamar yadda na sha bayani, duk annabawan Allah subhanahu wa ta'ala abin da aka aiko su sai shine kawai su jaddada da tauhidi, su karantar da mutane tauhidi. Wanda muna bayani, zan ce mun zo wani gaba na wannan littafi inda malam yake cewa halin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam nurun, shin wai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam haske ne? Malam ya ce jawab la, ya ce a'a, huwa basharun, manzo Allah shi mutum ne, walakin yuha ilaihi, sai dai ana yi mishi wahayi. Sai malam ya ce to tunda an ce mutum ne, hal huwa hayyun aw mayyitun, shin shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rayayye ne ko matacce ne? Malam ya ce jawab, amsa, huwa mayyitun, shi manzo Allah matacce ne, ai ya mutu, wa dinuhu baqin ila yawmil qiyama, sai dai addinin shi ya rage har ranar tashin alkiyama. To kaga wannan yayi daidai da magana da muka yi ta mutuwa ko? Haka Alfazazi ya ce ko law kanatid dunya tadumu liwahidin, sai ya ce milakana sallallahu alaihi wasallam hayyan wa baqiya, ya ce da a ce duniya tana dawwama ga mutum guda, da a ce duniya akwai wani wanda za a raga ma a cikinta ya ci gaba da rayuwa, shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, saboda yahi kowa alkhairi cikin mu, ko ba haka nan ba? Yahi kowa sanin Allah, yahi kowa tsoron Allah a cikin mu, sai dai kash shi ma da lokacin da Allah ya iba mishi ya tafi. To haka mu ma dukkan mu lokaci ne muke jira, Allah ya sa mu cika da imani. Wannan mun tattauna wannan mas'ala da wasu ayoyi da hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Wanda suke nuna cewa lallai manzon Allah ya mutu, wanda mun yi bayani wannan aƙida ne na wasu ɓatattu da suke cewa ai ba su yarda manzon Allah ya mutu ba, manzon Allah ya faku ne. Muna fahimta ko? Kenan wannan ba aƙida ba ne wanda yake mai kyau. Wanda mun yi bayanin menene suke ce ma fakuwai. Wai suna kallon cewa in ka ce manzon Allah ya mutu kamar ka rage ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daraja ne. Kaga wannan yana daidai da karatun da malam yayi ko rishin sanin girman Allah subhanahu wataala. Tunda cikin biyu ɗaya ne, dole ka yi imani da abin da Allah ya bayani ko kuma ka kalli girma wanda Allah bai ba manzon shi ba kai ka bashi sai ka ɓace. Tunda shi Allah subhanahu wataala ya ambaci rai baki ɗaya sai ya ce kullu nafsin, manzo Allah rai ne ko ba rai ba ne ba? Rai ne. Ƙarshe ma har wasu ayoyi ƙarar Allah yake ambata sunan shi, yake ba da labarin mutuwar shi ko yake ce mishi innaka mayyitun ko wa innahum mayyituna. Kaga lafazin mutuwa Allah ya amfani da shi. Wani wuri Allah yake cewa ma kana Muhammadin aba ahadin min rijalikum ko walakin afa in mata aw qutila. Shin yanzu in manzon Allah ya mutu ko kuma ma an kashe shi, in qalabtum ala aqabikum, sai ku jiya baya ku bar addini. To shi yasa duk abin da yake ba auna shi ta ɓangaren Alƙur'ani da hadisi ba, in ka ce za ka aunawa ne ta ɓangaren tunani irin naka mai rauni, za ka samu matsala. Muna fahimta ko? Wai ka tana ma ai manzo Allah akwai lokacin da aka yi duniyar babu shi ko? Da za ka yi suna wani tawili, ai ko da aka halicci duniya akwai wani ɗan tarmamuwa tarmamuwa can, to ai shi ne aka yi kai ta kawo labari ba aya ba hadisi. Wai su suke su nuna wai tun da aka yi duniya dama akwai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda ma cewa kuka yi dama tun kahin ma a halicci duniya, to kuma in aka ce tun kahin a halicci duniya to ba manzo Allah ba ne ba, komi da ke cikin duniya da wanda ya wuce da wanda zai faruwa Allah ya ce ya tsara shi ko kahin shekara nawa? 50,000. Muna fahimta ko? To shi yasa wannan abubuwa ne in mutum bai san waye Allah ba sai ya kallon to idan me za a cewa manzo Allah ya mutu. Har wani dan bid'a ake ce mini ga ma wanda ba su kai manzo Allah ba Allah ya ce ba su mutu ba. Nace su wane ne? Wai wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un. Nace kai juha, nace to ga mini na Dr. Idris ya ce buɗe karanta mini wurin ina ne duk duniya wa ya fassara aya na irin yadda ka fassara ta. To wanga ma an ce ba su mutu ba, balle annabi za a cewa ya mutu. To wannan aya kan me take magana? To haka yan bid'a suke, in baka tsaya ka nutsu ba za su yi ta ma yawo da hankali, su yi ta kama wasu ayoyi wanda suke sai malami wanda ya san aƙida zai tsayawa ya warware kullun da ke da kai ciki, kai kuma sai ya ɗarme ka da kullun. Shi yasa zaka ga da wahala malaman bid'a sun sa littafi suna karantar da mutane, da wahala, musamman littattafan da ya shahi nasu a sirri ne ba a karantar da ku. To amma kaga shi alqur'ani abu ne wanda yake a bayyane. To yan uwa, manzo Allah yana mutuwa, wanda mun yi bayani fitanan nan ta farko ta faru ne za Umar ko Umar ya ce duk wanda ya ce manzo Allah ya mutu sai ya sabke shi, ko ba haka nan ba? Amma kaga Umar ko da Abubakar ya zo mai wa'azi sai ya sabko ko. To haka ake so kai ma daga an ce ma kalli wannan ayar da muka karanta, Umar ya ce sai na ji kamar yanzu ne ma aka sabkar da ayar, kai ka ce ma ban taɓa jin ta ba. Ashe muna mantuwa ko? To ga wanda suka yi mu sun manta. Za a iya yi wa wata rana amma wani abu ka kumbura a ce haba Ustaz ba girman ka ba ne ba, ka mance Allah ya ce kaza. Sai ya ce to ni zaki wa'azi in mata shi ce ka zo sai rena ni zaki wa'azi. Ko ba haka ne ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana mai hujja ma da ayoyi alqur'ani ko? Wata ta zo za ta tambaye shi tace to ka san dai inna Allah la yastahi al haqq ko? Kai juha manzon Allah za a tausaye, manzon Allah za a ce hukunci, wai sai a ce amma ka ji tsoron Allah kai hukunci na gaskiya. Mu yanzu wannan lauyoyi namu da yan giya suka yi yawa cikin malam daga kace ka ji tsoron daman shi ba littafin bai ne gare shi balle ma hukunci. Littattafai ne na demokarasi ko? To Allah ya tsare mu. Kenan uwa manzon Allah ya bar duniya, amma abin da ya saura shine addinin shi, wanda haƙƙi ne ga musulmi ya taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wurin isar da addini lokacin da yake rayu. To da manzon Allah ya bar duniya haka haƙƙi ne gare ka Ka taimaki addinin shi, ka ba addinin shi kariya. Muna fahimta ko? In an taɓa addinin shi ka ji kai aka taɓa. Yau bari in ba da misali saboda ake cewa likulli makanin maqal. Yau HDN daga an taɓa ɗaya daga cikin su ya suke ji? A? Kama an taɓa duka ko? To haka ko sama ga haka ake so ka ji an taɓa musulunci. Amma daga an taɓa sai a ce to ina ya mayan ku taso, ko ba haka nan ba, su ne musulmi kawai. A? Amma yanzu in shinkafa ta mallake to yanzu duka an taɓa ku. Ai shinkafa ba ta kai addini ba. To haka ake so mu shi addinin mu ya hiye mana komi. Taɓa addinin mu, mu taimaki addinin mu, taimaki sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda Allah ya muna alƙawali in mun taimaki addinin shi to zai taimake mu. Shi yasa zaka ga babu asara ko gajiyawa cikin wannan aiki na taimakon sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duk wanda ya ba da rayuwar shi cikin wannan aiki zaka ga yana rayuwa rayuwa mai daɗi, musamman yana yi da gaske kuma yana yi dan Allah. Ƙwarai da gaske. Zaka ga babu ba, ka karanta tarihin magabata dai zaka sha mamaki. Shine Ibn Qayyim ko Ibn Taymiyyah yake cewa da a ce masu kuɗi da masu mulki sun san irin daɗin da su malamai suke a ciki, da sun yaƙe su da takobi. Kana ji? Sai ka ga to ai ba su kuɗi ke gare su ba, to ai daman kuɗi ba su ba ne rayuwa, to ai ba a'a, sanin Allah shine jin daɗin rayuwa. Mun gane? Kalli ganin Allah ake magana ya yi aljanna daɗi ko? To sanin shi ya yi wannan rayuwar daɗi. In ka san Allah wallahi zaka zauna lahiya. Dukkan munan da kuka ga muna ta wannan hayaniya wallahi jahilta wane ne Allah. Shi yasa manzo Allah ya ce ana akhshakum lillah ko nahi kowa tsoron Allah a cikin ku. Me yasa? Sai ce saboda nahi ku sanin shi ko? A mu ma yanzu ba mu san shi ba ne, kamar labarin da na baku na alƙunutu da Faransai ya ce a ba su bari saboda mi shi honan shi ya sani ko? To haka ne, to kai ma shi yasa Allah ya ce ma qadarullah, ba a girmama Allah subhanahu wataala irin yadda ya dace a girmama shi ba. To a gulguje sai wata magana da malam ya ce wa dinuhu baqin, sai addinin shi ya rage ila yawmul qiyama har zuwa tashin alqiyama. Addinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yana daga cikin alama wannan addini ko kullun ci gaba yake yi, haka al'umma za su yi ta ƙaruwa, za su yi ta ƙaruwa. Da can addinin mutum nawa ne ke da shi ko? Za mu ji nan gaba na gaba dangance da abin da annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi. Sai mala ya ce su'al tambaya, bima za ja annabi ka, to menene wannan annabi naka ya zo da shi? Yace jawab amsa, ja'a biddinil Islami, ya zo da addinin musulunci. To kun ga abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da shi shine musulunci. Shi yasa wata rana cikin sahabbai suka shirya su biyu, guda ya shiga kasuwa da wurin mutane ce ku zo ana raba gadon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kawai ko da aka shiga cikin masallaci in ba na manta ba aka tarda Abu Hurairah yana ta qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo dai sai ya zamna. Sai kai ka ce ana raba gadon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu mun zo mun ga sai hadisi ake karanta. To ai su ne ya bari gado. Lam yuwarisu dinaran, ba su barin wani dinari ko kuma darhami. A su kawai ayoyin nan da hadisai su ne suke bar muku. Ai shine gadon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To yan uwa, abin da manzon Allah ya zo da shi shine musulunci. Me ake ce mu musulunci? Shine huwa istislamu lillah, ka miƙa wuya, ka ba da rayuwarka baki ɗaya, al'amarinka ka cokam ka maida shi ga Allah. Wal inqiyadu lahu bi ta'a wal khulus min ash-shirk, ko kuma bara'atun min ash-shirk, da barranta da shirka. Ya zamana kai ba mushriki ba ne ba, kuma ka barranta da masu yin ta. Mun gane? Kai ba mushriki ba ne ba, amma kana tare da masu yin ta akwai matsala. Kai ba kai amma ka yarda ana yin ta akwai matsala. A'a, bara'atun min ash-shirk wa ahliha, dole ka barranta da shirka da kuma masu yin ta. Mun gane? To shine musulunci. Dole sai ka miƙa rayuwarka sakutum. Yanzu bakin da kace kai musulmi ne, to yanzu kai rayuwarka kamar za ka yin ta baki ɗaya ne ƙalƙashin mi, Kamar su control na Allah subhanahu wa ta'ala. A ba irin wancan, a'a, zaka zamnawa ne yanzu duk abin da zaka yi, zaka yi ne da Allah ya ce a yi. Mun gane? In ruwa zaka sha sai ka ce ya aka ce a sha, in abinci zaka ce sai ka ce ya aka ce a ci, in kwanci zaka yi ka ce ya aka ce a kwanta. Ai duka an yi bayani ko? A? In ban ɗaki zaka shiga ya aka ce a shiga, in an shiga ina ake kallo, in an ida da wace ƙafa ake hitawa, duka ai an yi bayani ko ba haka nan ba? To amma haka muke. A? A? Ana gwadawa ko? To duka addinin ya karantar da komi, komi za ka yi wallahi musulunci ya karantar da shi. Ba shi ba ne ana ba da daga cikin mu'jiza na alqur'ani, wai wani ya ce an ce cikin alqur'ani komi akwai, ya ce shi ina sunan shi, aka ce mu sunan ka, ya ce kuka. Wai irin kirista ne ya zo ya izgili, sai ce kai ƙaramin shege akwai sunan ka, mai ce wata rakuka ka'ima. Wai ba an ce cikin Qur'ani agogobi ba, to shi bai ji sunan shi ba, aka ce wace kuka, ya ce wata kuka ga sunan ka na wurin. To wannan shine musulunci. Haka kuma in ka komo mala'ika Jibril ko ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah akhbirni anil islam, ka bani labari mi ake ce ma musulunci. Manzo Allah ya ce abin da ake ce ma musulunci shine na farko an tashhada Allah ilaha illallah, ka shaida ba abun bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah. To wannan shaidawa akwai matsala ta ɓangarori, don wasu suna yin imani irin imanin da kahuran can da ne suka yi, kuma su suna kallon musulmi ne. Sun yarda da Allah kaɗai ya kamata a bauta ma, amma ba laihi in an ɗan nemi taimakon wa'ansu. Ko ba haka nan ba? In kai magana ce a mala ai Allah ma ya ce tashi in taimake ka, ko? An gane koko? Ai Allah ma ya ce tashi in taimake ka. Sun yarda za a bauta ma Allah, amma sun yarda za a iya kuma haɗa Allah da wani cikin wasu abubuwa da a kama ma Allah ka aiki mai yawa. Ko in yana neman wani matsayi sai ya je wurin boka. A? Ko ba haka nan ba ne ba? To kuma in an kiran sallah ya taho masallaci. In ana musulmi kuma su zo su ne musulmai, amma can kuma ga su sun bar ana musu aiki dan su samu matsayi ko dan a riƙe musu matsayinsu ko? Na daga cikin mu ma ƙanana ƙanana abin da muke, in kana examen ko za ka yi wani test sai ka je wurin wani malamin tsuba ka bashi bik ko ka ce to ga dai wannan kana sa a mata fatiha da salatul fati. Mu muna yara saboda ƙarya cewa ake bikin in ka aje ta ma ita take rubutu da kanta. Ban san in akwai wanda aka taɓa ba tashi ta yi rubutu ba. To kaga duka wannan in ka ce ka shaida, shi yasa wannan yana daga cikin tauhidi. Ai abin da yasa zan bayani na a gurguje, mun sha bayanin wannan gabai. Yana daga cikin tauhidi da mushrikan Makka ko kahurai da yawa ma sun yi imani da shi. A su wasu yarda akwai Allah, amma dai ba shi kaɗai ya cancanci a bauta mishi ba. Shi yasa suka ce manzo Allah wai yanzu a inna latariku alihatina, Allah ya ce wai ko kuma suna da wasu alloli ne. Muna fahimta? A'a, sun yarda akwai Allah amma ba shi kadai ba. Shi yasa suka ce mun hon manzo Allah matsalar mu da kai shine wai ka ce a bauta ma Allah shi kadai, amma ba wai matsalar su ba a bauta ma Allah. A'a, a bauta ma Allah shi kadai shine matsala. Mun gane? To wannan magana ko yanzu ka gaye ta da kwai matsala. Eh, in ka ce a bauta ma Allah shi kadai, to Kirista, ƴan bori, ƴan iska, kowane ɗan iska ƙarya ne kenan, bai cancanta ba ko? To sai a ce kuna zagin suna haka, ku bari a zo a zamna lahiya, kowa ya bauta ma abin. Akwai matsala ko? Shi yasa da rumtsi rumtsi suka ce hin yanzu yadda za mu kai Muhammadu ka ɗauki wasu journée guda ka je ka bauta ma allolinmu ko? Mu ma mu ɗauki wani journée mu je mu bauta ma Allahnka. Su babban matsala fa ba su yarda Allah shi kaɗai ya cancanci bauta ba. Shi yasa Allah ya ce wa ma mene yake cewa wa ma yu'minu aktsaruhum billah, mahi yawancin mutane ba su yi imani da Allah ba face suna haɗa Allah da wani abu.
To wannan kuma ya samo asali ta rashin sanin wane ne Allah. Muna ganewa? In dai ka yarda Allah shi kaɗai ne, ka miƙa al'amarinka gare shi ko, to baka buƙata agajin kowa ko taimakon kowa, ko wane ne shi ko. Kalla misalin bawan Allah Annabi Ibrahim ko? A? Da ya zo ya ebe ma gumaka albarka, ya yi tir da Allah wadai da masu bautar koma bayan Allah ko haka ya ce uffin lakum wa lima ta'buduna min dunillahi afala taqiluna. Allah wadaranku da ku da abin da kuke bauta ma, ba za ku hankalta ba. Me suka ce mishi? Qalu hariquhu ko wansuru alihat, ku kona shi, ku taimaki allolinku har inda gaske kuke. Wannan yaron dan ta'adda ne. Ƙarshe ya aka yi? Wani wuri ma me ya ce musu? Fakiduni jami'a, duk ku haɗu baki ɗaya kaf, duk makircin da kuka iya ku yi, ka ku kuskura ku saurara mini. Amma me yayi? Ya mai da al'amarin shi ne ga Allah shi kaɗai. Ya yarda ba wanda ya cancanci abota ma, shi yasa yake zagin allolin shi. Kai kuma yanzu in ka zo kana magana kana duk wani boka ƙarya ne, wani ɗan bori ƙarya ne, wani kaza ƙarya ne, sai ce hin malam abin nan ha alallaba can in wurin ku babu, mu nan wurin mu akwai, ko ba haka nan ba ne ba? Nan tsibiri Kabir Gombe ya ce sun zo wa'azi ana maganan mayu da yan bori, wani ya ce malam mu hana abin da gaske ne, dan akwai wanda ya ci 100 ba ɗaya. Sai malam ya ce gani ga Alaramma 102 kenan. To kaga kai Alaramma imanin ka bai kai ba, ai da akwai matsala, ko ba haka nan ba? To shi yasa shi musulunci nan ba a son zigzag cikin shi. Kawai in kayi kayi, in ba kai ba kawai ba kai ba. Kenan ka yarda Allah ne kaɗai ya cancanci a bauta mishi, shi kaɗai ya cancanci a nemi agajin shi, shi kaɗai ya cancanci a roƙa ya ba da. Shi yasa Bashir Gane yake cewa mutane wai suna sallah amma za ka rinƙa mamaki kamar ba su san me ake ce ma qul huwallahu ahad Allahu samad ba. Me ake ce ma asamad? Yace wai kun san me ake ce ma asamad kuke bibiyar bokaye da yan boriko, ko ba haka nan ba ne ba? Kaya da shine as-samad, to ai kawai ka roƙe shi. To kai inda ya cika bayani kan wannan sai ya ce ka shaida ba abun bautawa, duk wani abun bautawa wanda ba Allah ba ƙarya ne. Mu ɗauki ƙissar wagga baiwa Allah ta baiwa Fir'auna ko? Kuna tana da ita? Wa zai tana mana sunanta? Wannan Fir'auna wata ke aiki a gidan Fir'auna ko? Wadda wai Fir'auna Allah ne, ta ce ina Fir'auna yake Allah, kawai da iska ya ce ya ƙoshi a ce Allah, a gidan shi take aiki wa. Ko yanzu kai ba ko mushanka wanda bai isa ma komi ba ka isa ka gaya mai gaskiya. Balle Fir'auna a lokacin yana Allah. Ya wai ke baki yarda baba Allah ba ne ba? Ta ce ba Allah ba ne ba. Tana da ɗiya in ba na manta ba ko guda nawa, Fir'auna yasa aka tattaro ɗiyan baki ɗaya. Kaf. Kin yarda ni Allah ne? Ta ce a'a, ba ta yarda ba. Allah Fir'auna kai ba Allah ba ne ba. Allahn da nike bauta ma shi kaɗai ne, ba a haɗa shi da kowa. Haka ya rinka soya ɗiyan nata. Yana tana kallo duk ɗiyanta suka ƙare. Sai ɗan jariri guda na ƙarshe. Jariri guda na ƙarshe. Sai ta ji ta san shi. Kin yarda? Ta so ta karkato duk an kashe ɗiya saura ɗan jariri saboda tausaya mai jariri ne. Sai ce mamma la takfi, kamar kakki ji tsoro, innaki alal haq, ke akan fasbiti, ki tabbata ke akan gaskiya kike. Jariri. A mu yanzu daga an wanka ma mari ka ce kai gaskiya Suleiman kun cuce mu, kaga da mun riƙe dan dagumin nan ai da ba haka ba. Yanzu ina dalili kamar ni deje na bakilta mu a ce an mare ni dan Allah. Ni sallama masallacin ku na bari, duk wannan ku kuka jawo mini. Kullun suna wa'azi laya babu kyau, yanzu gashi a yanka mini mari abun komai a cikin mutane ko? Shine fa. To ka kalla wannan yadda suke. To haka suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a zo a yi arajur. Shine wannan da'awa wadda muke ga muku ba sai ina taɓa ga muku ba, da'awar da ake ce ma wannan interreligion, wannan interfaith, wahdatul adiyan ko kuma taqaribul adiyan. Abinda ake cewa shine a haɗu, mun gane, a haɗa addinai, a zamna lahiya kawai, kowa ya yi abin da yake so.
Kakka yarda ka ce ma Kirista kahuri, kakka yarda ka ce boka kahuri, kakka yarda ka ce dan bori kahuri, kakka yarda ka ce a'a mi za a yi, ku ƴan uwan juna ne, haka suke cewa. To wannan da'awa tana nan tana ta tasiri, tana ta tasiri, tana ta tasiri. In baka yi sanu ba, babban gurin wannan da'awar shine a raba ka da imani. Duk lokacin da ka yarda Kirista ya zama ɗan uwanka, ka sauka daga kan layi. Ko da ɗan uwanka ne uwa guda uba guda, in ka ce a ni ina nihin ɗan uwana na jini, amma ɗan uwana addini ba guda ba ne ba. Mutane ba san girman wannan addinin ba ne ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya armar da diyar shi Zainab, in ba na manta ba, ga wani wanda ba musulmi ba. Da aka zo yaƙi, ya zo shi yaƙi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sarkin shi ya zo ya yaƙa, in ya samu dama ma zai iya kashe shi. Ku gane me nake ni? Ka ba wani diyarka yanzu a buɗe daga, za a yaƙi tsakanin musulunci da kahurci, saboda shi bai musulunta ba, ya zo ya ce zai yaƙe ka ya kashe ka. Su da gaske suke. Ku diba ko wannan 'yan balo da kuke ta hauka kansu, za ka ga wani sai ya nuna shi duk inda yake addinin shi ya hiye mai komi, ko ba haka nan ba ne ba? Ku kuma ku ne ma lokacin da malaman ku suka muku wa'azi suke nuna muku wannan babu kyau, sai ku rinka ɗaukar gaba da su, ko kuna cewa wancan ba su waye ba ne, ko ba haka nan ba ne ba? Dole a rinka gaya ma juna gaskiya, wannan abubuwa dukkan su ba daidai ba ne ba wallahi. Kai musulmi ne, mutuwa za ta iya tsintaka kowane lokaci, ko ba haka nan ba? Ina dalili ka mutu kana son wani wanda ba musulmi ba? Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tattakhizu aduwwi wa aduwakum awliya. Haka ya raka ya hada da shi kan dan uwanka musulmi. Me yayi zahi? Wanda bai ma san kuna yi ba, ko sun san muna yi? Ba su sani muna yi ba. Ku rinka zage-zage da wasu abubuwa wanda bai kamata ba ma a ce mutum wanda ya mallaki hankalin kanshi yana yi, balle a ce kuma musulmi. To mutai sai ce sai Allah ya saukar da qul ya ayyuhal kafiruna, ka gaya ma wa'annan kahuran la a'budu ma ta'buduna, bazan bauta ma abin da kuke bauta ma ba, kuma ba za ku bauta ma. Ƙarshe dai Allah ya ce kowa ya riƙe addinin shi. Muna fahimta ko? To sai ya ce ka shaida sannan annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzan Allah ne. Shi ma mun yi bayanin manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai haƙoƙi da yawa. In ka ce ka yarda manzan Allah manzan Allah ne, to akwai abubuwan da ake buƙatar ka kiyaye. Ina ganin ai ba sai mun ƙara bayanin su ba ko, tunda kusan mun yi kusan guda bakwai ne ko takwas abubuwan da ya kamata ka kiyaye in ka ce ka yarda da manzan Allah manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Su kuma wannan shahada Allah ilaha illa wa anna Muhammad rasulullah, duka abin da suke tabbatarwa shine al-ikhlas wal mutaba'a, yi dan Allah da kuma biyayyar shirya manzo Allah cikin abin da zaka yi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mun gane duk abin da zaka yi zaka yi dan Allah ne. Sannan Muhammad rasulullah zaka yi koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cikin abin da ya zo da shi. Duk abin da yake bauta ne, to in dai ka yarda shi ne aka aiko ma, to da shi kawai zaka koyi. Mun gane yana daga cikin matsalar da manzo sallam ya zo da mutane ya samu da mutane shine sai su ce wai yanzu mu bar addinin uwayenmu da kakanninmu mu bi ka. To har yanzu akwai masu addinin uwayensu da kakanninsu. Sai ya ce ni wa malam ba wai ban gane ba, babban matsala ta shine yanzu in na fara fahimtar nan ta sunna zan samu matsala da tsoho ko tsohuwa ko? To ka je ka karanta su wane ne Mus'ab, ko ba haka nan ba ne ba? Sa Abu Huraira wannan da kake ji, mahi yawanci sun samu matsala da uwayensu, kuma ba cewa ake ba ka samu matsala, balle tsohin su musulmai ne, an dai je an kwatanta musu sunna ta hannun hagu ne, ko an nuna musu Ahlus sunna makiya annabi ne, makiya kaza ne. To kaji shi yasa ba su ma yarda diyansu su aje gemu ba, da ka aje gemu sai a ce ka tai ka aske, saboda me? An nuna musu wai makiyan manzo Allah ke aje gemu. A wanga abun kunya har ina ko? To kenan dukka ana barin magana kowa, ana watsi da ta kowa, ana jiha ma kowa magana shi a kama tawa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duk ibadar da aka yi in dai ba yadda manzan Allah ya karantar da ita ba ne, to ayin wahalar banza. Duk ibadar da aka yi in dai ba a yi koyi da manzan Allah ba, ko da ko an yi ta dan Allah. Ai mun yi bayani kaifa ta Abdullah, ko ya kake bauta ma Allah, muke bayani sharuɗan ibada da sharuɗan karɓar ibada. To dole sai ya zama na an yi ta dan Allah, kuma sai an yi koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Shi yasa kuka ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana muna kashedi, yana muna gargaɗi kan mu kuskura mu yi addini ba yadda ya karantar da mu ba. Na sha baku wannan misali, addu'a kwana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake karantar da sahabin shi ko sai ya ce ka ce amantu billahi wa bi nabiyyika allazi arsalta. Sahabin da ya zo sai ya ce wa bi rasulika, manzo Allah ya ce la, ba haka na karantar da kai ba. Da kai ne sai ka ce to me bambancin annabi da ar-rasul? Ai kusan duk ce la même chose ko, amma ina ganin ma na ƙara min manzo Allah daraja, tunda ai ar-rasul ya hi annabi. Manzo Allah ya ce ba haka na karantar da kai ba, dole ka zo ka karanta yadda na karantar da kai. Da ya karanta daidai manzo Allah ya ce to haka take. Shi yasa za mu zo ku ji maluma aqida, lafazin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam lafazi ne tawfiki, lafazi ne wanda ba a sauya shi. Mun gane? Kamar yanzu manzo Allah sallallahu alaihi ya karantar da mu sallama a ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ko, to ba daidai ba ne ba ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala, ba daidai ba ne ba. To ai malam sunan ta'ala ne, to ta'alan bai ce a sa shi ta'alan ba. Ko kamar mutum sallama ya ce amin, wa ya sa kaka ce amin? Ko ba haka nan ba ne ba? Kuma duka rubututtuka ne wanda in ka diba a rubuce ba za ka same su ba. Kenan dole za mu tsayawa kan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya karantar da mu, mataƙar muna son rabauta duniya da lahira. Wannan shine daman musuluncin fa, shine musulunci. Kuma duk ibadu manzo Allah ya karantar da mu su kaf. Sallah sai da ya hawo munbari yayi, aikin haji sai da yayi, ya ce khuzu anni manasikakum ko. Haka azumi yayi tare da mu, haka zakka ya nuna mana yadda ake, duk ibada sai da ya karantar da mu yadda ake. Shi yasa in ka ga baka iya ibada ba to kai ne ka zaba, ba wani uzuri da zaka zuwa ka ce ma Allah baka iya ba. Ko a yau da yawan mu suna sallah in ta riƙe ce bu sanya za a yi su gyara ta ba. Wani ka tambaye shi ma menene qabli meye ba'adi, sai ya ce qabli da ba'adi kuma menene haka nan. An ce liman qabli ta kama ka, ya ce a cire mai dibi yake wata kaya ce ko hara. A qabli ta kama ka, wane ne ɗazun nan yake ce mana babban limami na gari fa an zo sallah sai liman ya zo aya wadda ke da kwai sujada, ko sai duka ta yi sujada. Ko da aka sallame sallah ya ce sallah ai bata yi ba, an yi ƙari ciki. Aka ce me? Yace ai ba ku ga an yi sujada ba. Kun gane? Duk da mu ma na ai ba ayin wannan abubuwan ko? A duk simplify abubuwa ake dai. Shi yasa in ka tai wani wuri da ake in aka yi sai abin ya baka mamaki. Nan tun ka taba ganin an zo sallah an karanta ayat sujada an ta yin sujada? A ku dai bari mu yi ta gaskiya, haka ake cewa. Sai an zo wurin kiyamul laili ai ta zubga ko ga ƙasa. Shi yasa wasu kallon da suke ga kiyamul laili ne kawai ake wannan sujada, amma in ba ga kiyamul laili ba ba ai. To yan uwa, abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi shine musulunci. Wannan su ne rukunnan musuluncin. Ka shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, kai sallah, sallah irin tashi, kai azumi, azumi irin nashi, kai zakka, zakka irin tashi, kai aikin haji, aikin haji irin nashi. Yau kai ne ka yi ma yara kur, ka zo ka ce musu to ga debuwar ka ba su, ko ka zo ka abin da ka tambaye su da ba amsa da suke baka daban, ka ba su not. To kai ma hanan April ce gaban ka, cikawa ne kake ta yi. Sai an je in baka yi sa baka ga ai ta kurshe ka kai ma wani wuri ma amma muwe a biyo ka bashi randebu ina jahannama. Kadiba yadda muke ɓata lokutan mu muna karatu na zamani ko? Amma karatu addini ho ko hasali ma in kaga mutum cikin masallaci ya riƙe Qur'ani sai ka ce na an ba ku da examen ko? Wai ya sa akwai examen ba karanta Alqur'ani saboda me? Wancan shine na gaskiya, wanga na wasa ne ko? Koko. Akwai gidajen da zaka gani ma babu Alqur'ani. San babu Alqur'ani. To Allah ya kyauta. To ƴan uwa, musuluncin da manzo Allah ya zo da shi ya zo da abubuwa da yawa. Ya zo da abubuwa da yawa kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake ba da labari. Da kuma rayuwar da manzo Allah ya yi can baya-baya kafin zuwan musuluncin. Kun ga addinin musulunci addini ne wanda har maƙiya shi sai da suka tabbatar da shi.
Duk wani wanda yake bin addinin annabawa ya san da labarin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kahin manzo Allah ya zo. Yanzu kadiba misali Najashi ko? A ko ba haka nan ba? Kadiba Warqatu bin Nofal ko? Wanda Khadija ta ja manzo Allah suka tafi ko? Haka sarkin ina Hiraqal wanda yake tambayar su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wai shi wannan mutumin da kuke zawa da ya zo cikin ku ya yake? Ya jera musu tambayoyi kaf, wanda har ya ce shi ma ba dan kujerar sarauta shi ba, ko ba haka nan ba? Yace ya tambaye su wai shi wannan mutumin abin da yake gayi akwai wanda ya taba gayi ciki? Suka ce a'a. Yace musu to wai yana da uba ne mala'ika, ko kuma yana da me ake cewa sarki ko wani abu, sai a ce wannan abin ya zo baban shi sarki ne haka ko shugaba? A'a. Suwa ke bin shi? Talakawa. A raguwa addini yake nashi ko ƙara? Suka ce ƙaruwa yake yi. To me yake umarta ku da shi? Sallah, azumi, aikin haji, zakka. Kuna yaƙi da shi? Ku bani labarin yaƙin ku da shi. Suka ce to in yayi yaƙi da mu wata rana mu buge shi, wata rana ya buge mu. Ce aha, to ku bani labari, akwai wanda ya shigo addinin kuma ya koma baya ya bar addinin? Suka ce a'a. Sai ya ce to haka ne, tabbas wannan shine addinin da suka karanta zai zauwa. Ya ce don har in imani ya ratsa jijiyoyin zuciya, zuciya ba za ta taɓa komawa kahurci ba. Har in mutum ya ɗanɗana ɗanɗanon imani ba zai taɓa komawa kahurci ba. Kadiba wannan duka wai su ne suke ba da labari fa. Su Abu Sufyan ne ake wannan tambaya suna ba da amsa kayan su musulunta. Amma su duk a lokacin zuciyarsu ta liƙe, ba su yi imani ba, suna faɗa da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace eh lallai wannan shine addinin annabawa. Yace saboda dama Allah yana jarabtar su, sai ya ba su nasara wani lokaci kuma ya sa a yi galaba kansu don ya jarrabe su da shi da masu imanin ko? Ai haka sahabbai suka matsu wani lokaci har suna ce manzo Allah mata nasrullah, yaushe ne agajin nan, yaushe ne taimakon nan na Allah zai zawa? Manzo Allah ya ce ku saurara, taimakon Allah yana ina? Yana nan, yana nan kulkusa. To kun ga saboda lokaci na yi bari mu takaita. Na daga cikin abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi, abu na farko shine tauhidi. Tauhidin nan sai da aka yi shekara wurin 14 ana karantar da mutane tauhidi, ba maganar sallah ko azumi, a'a tauhidi kawai ake karantar da mutane. Shine mutane su san waye Allah. A sannan sai an san waye Allah sannan za a bauta mishi. Wannan ita ce da'awa wadda Annabi Ibrahim ya tsinci kanshi ya sha wahala, haka Annabi Nuh, haka Annabi Musa ko? Kuna ta nan rigima Annabi Musa da Fir'auna. Wake Musa wannan Allah ma da kake ta kira wai wane ne shi? Ni ho ina kallon ya zo ne siyasa ce yake son ya yi muku ya raba ku da ni Allah. Haka Fir'auna ya ce. To Musa waye Allah naka? Kai juha wata tambaya ta izgili. Kuma Fir'auna ya san wane ne Allah. Annabi Musa sai ya ce to Ubangiji na shine Ubangijinka da Ubangijin uwayenka na farko. Ka yi wata amsa? A? To bari dan ƙetare kan mu karanta jerin ayoyin kuma bayanan namu ya tafi a nan wurin. Abu na farko dai shine mi? Tauhidi. To sannan sai ya zo mana da wani littafi wanda shine duka wannan saƙonni yake ciki, shine Alƙur'ani. Mai riko da wannan Alƙur'ani, duk wani abu da ka sani an sa shi ciki, hatta siyansa inan da kake ta ƙoƙari tana nan ciki. Tana nan ciki. Kaga wani yayi wata magana ka ce kai ashe wane kan wane ba ƙaramin kaza, zo di ba Alƙur'ani ka gani. Yau Alƙur'ani a cikin shi ne yake da kai abin da har yanzu science ta kasa demonstration shi dan bata ma san menene ba. Amma ita kuma duk abin da ka san science ta gai, Qur'ani ya ba da labarin shi kaf in shi. Ban san wani abu ba wanda ya tabbata akwai shi a science Qur'ani bai ba da labarin shi ba. Amma ku ne scientific, ku gaya muna. A? Wani abu? Duk sai ka ida hayaniyarka. Sai a ce ma wannan abu ne kake ta wahala kan shi. Ya zo di ba ka gani. Ka yaro zo.
Karanta mana hadisin kaza, sai yaro ya karanta ka ce ka amma an shawo da mu ha. Ai da yawa haka scientific suka musulunta a tarihin duniya. Suna kallon sai sun ida bincike sai su ga abin ga hinan ma kulkusa. Ko? Ka ɗauki misali na me ake ce mishi, abin da ya shahi haraka ruwa ko haraka duniya gaba ɗayanta ko harakar likitanci, duk inda ka diba, ko harkar iska wannan, harkar communication wannan, duka da kake kallo Qur'ani yayi bayaninta. Ayoyi ne da hadisai suke ɗaukawa sai su rinka shiga suna karatu su ga ya za su yi su buɗe wannan abubuwan. Yanzu duka kira scientific in duniya, wai ashe akwai ruwa wanda ba su haɗuwa ko? Akwai ruwa wanda in suna tayya ba su gamuwa? Akwai su ko babu su? To ku gaya mun scientific, me yasa ba su gamuwa? A? Me yasa ba su gamuwa? A? Menene density? A? Akwai?
Kamar da mai da ruwa ba su da
Menene yasa?
Mai nan ma ba
Wannan tamu ce ba taku bace.
Ya san da suke neman su ba da.
Ba explication. Shi yasa wannan yana daga cikin mu'jiza na Alƙur'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin sahara ya rayu, bai taba ganin ruwa ba. Bai taba ganin su ba irin teku haka. Amma kalla wannan labarin da ya ba da. Hatta wannan tekun da kuke kallo yanzu suna nan suna bincike sun gano akwai wasu teku wanda asalin su daga sama ne. Manzo Allah sallallahu ya ba da labari da ya sama akwai wasu teku guda biyu da ya gani, akwai su nan duniya. Sunayen ma haka. Kuma wani iko Allah har scientific suka kasa sauya sunayen. Sai da suka zo su ce ai ga su hadisi ya bayani. Haka ka komo ɓangaren me ake cewa ɓangaren ƙasa wannan. Kahin ku yi bincike sai da Allah yake cewa shine yake sabkar da ruwa ya rayar da ƙasa bayan mutuwarta. Ko? Sannan ka tambayi duk wani scientific wai shi wannan petrol in ina ne asalin shi? Ina ne, daga ina yake zawa? A ku gaya mana da Allah. A asalin petrol daga ina ne? Daga ruwa? Ayo ake ruwan famfo babu petrol cikin su. Ko in muka a wannan duka Qur'ani yayi bayani fa. Ka ɗauki Ibn Qayyim ka gani, in ya ce ka tona na akwai mai sai ka samu mai. In ya ce wannan ƙasar tana ɗauka kaza, wannan ƙasar ka je duka malaman musulunci sun yi bayani. Ina wanda suka karanta harkar noma, zaka ga akwai wurin yanzu akwai icen da in ka je ka ɗauko shi daga wata ƙasa ka zo nan da shi kasa shi baye ko? Menene yasa haka nan? Ba wurin rayuwar shi ba ne ba. Menene babu can? Ƙasa ce, ƙasa babu ƙasa ne wurin koko?
Da yanayin.
Wani irin yanayi? Ai yanayin ne ba gane ba.
Kamar yanayin ƙasa, kamar da sabulu.
Eh. Ai ka san ko menene ko? Shi yasa in aka zo za bayanin sai dai za a yi ta kawo ma. Shi yasa a scientific kafin a zo a ce ma abu kaza ne sai an ma chapitre guda, ƙarshe sai a hiddo ma abin cikin phrase guda, saboda in aka baka phrase in guda explication zai wahala. To amma yanzu za a cika ma kai da rubutu, in ma ka gane in ma baka gane ba dai an tayi gaba. Yanzu ka san menene wannan? Da ka ɗauko shi ka kawo shi ba zai rayuwa ba. Ruwan da suke sabka wurin ba iri guda ba ne ba. Ruwa na sama, ku auna ku gani, ruwan da ake wuri kaza da wuri kaza za ka ga ba iri guda ba ne ba. Amma kai a wurinka ruwan sama ne ke sabkawa kawai. Kun gane? Ruwan sama wannan sai ka ga wanda ake yi nan yanzu misali Nigeria arewa da kudu, ruwansu za ka ga ba iri guda ba ne ba. To ruwan sama suke sabkar da yanzu misali kai malam in aka ce bayanin za a lokaci za mu ci asalin kwaɗo daga ina yake? Doctor, bari mu komo ɓangaren kuto.
To haka Alƙur'ani yake cike yake da kaga hatta duka wannan ka karanta, malumai sun yi bayani, duk daga sama yake saukowa. Hatta ƙasa zaka ga akwai nau'in ƙasa da suke ce ma wa'in ƙasa ce mai kaza, ƙasa ce mai kaza, duk saboda ba mu karanta namu ba. Sai ka zo ka ce kai malam akwai wani scientific malam da ya bincike, kai Ibrahim Allah kai ya hana idan shi kwana. Da ka zo ka ɗauko Ibn Qayyim sai ka ga cikin minti 2 ya gaya ma abin da wancan ya shekara ɗaya iska ya ki gaya ma. Kwarai da gaske. Akwai littafin shi Miftahu Darus Sa'ada. Petrol wannan asalin shi daga ruwa ne, kuma daga ruwan sama. Allahu akbar. Wannan abubuwan a ruwan sama ai Allah ya ce ba su, a'a, a cikin ruwan sama Allah yake saukar da wasu abubuwa. Ba ka ga hada kankara ba. To ina kuke wannan ƴan harakar ruwa, ku zo ku mana bayani wannan kankara ya ne ake. A abun ne yana son explication ko ba haka nan ba? To shi yasa ko wallahi in kai ga mutum ya ki imani da Allah to dan iska ne kawai. Ba wani abu da zaka kwatanta mishi ya gane. Idan akwai abin da in ka tambaye shi shi karan kanshi sai dai ya ma kame kame. Kamar wani ba irin masu cewa wai babu Allah nan a te ko ya ci wanka wani ya jarabe shi ya ce wannan kayan naka, ya ce wannan ai best in ta kamfani kaza ce, mantar ɗin nan ya ce ita ma kira kaza ce, takalmin shi ya ce mod in da kaza ne. Sai da ida aka ce to kai wani mod ne, mod in da ina ne? Yayi shiru. Yanzu kai kaya da komi akwai mod in wata ƙasa ne, amma kai ne babu wanda ya yi ka. A ka komo haka harkar likitanci, akwai da cututtuka wanda sun gagari likita. Wata cuta in kace likita ya ma bayani sai dai ya ce to a realite miye realite, ina kasa reality? Na mu bayanin dai abin da ka sani mi gaba, ko ba haka nan ba ne ba? To Allah ya sa mu cika da imani. Shi yasa in na zo ƙaramin misalin da nake ba da a ɓangaren likitoci in yi gaba in bar su. Lokacin nan likitoci ba su ba da muhimmanci kan uwa ta ba ɗanta nono ko? Kuna ta ne? Sai dai a siyo madara a rinka kaɗa mishi ko? Daga baya malamai suka ce hin Allah ya ce wa hamluhu wa fisaluhu, a ba ɗa nono. A kuma ka kalla ni uku Allah sai da ya zana kwanikai da watanni. Kwanikai da watanni. Akwai yaron da in aka haife shi ma bai buƙata a baya nono. Akwai yaron da in aka haife shi yana buƙata a bashi nono na wata da shekaru. Akwai yaron da aka haife shi nonon shekara. Wani yaron bai ma buƙatar nonon shekara. Kuma in aka bashi nonon da ya wuce adadin shi zai iya zama wani wawawa haka. Dokta, muna sa explication. A mala al'amarin Allah ka bar mai kayan shi. Amma yanzu da suka yi bincike sai suka gano ashe nonon nan, kai nonon nan akwai abubuwa da cikin shi. Ka san mutum da ɗan ƙaramin ilimi. Sai suka ce to ai haramun ne ma a ba yaro ruwa sai ai wata 6. Aya ko hadisi? Suka ce a nu parce que nous sommes des scientifiques. Ko ba haka nan ba ne ba? Su scientific to scientific ba aya ba hadisi kawai. Ai mu musulmi ne, ko ba haka nan ba ne ba? Da ku bincika ku gani, tura dubi biron suke ba ɗiyansu ko? Yanzu ha sun gano muhimmancin nonon nan da yaro zai sha ga mamashi ya hi duk wani abu da za a bashi. To sai suka ce kai ya ci komi, kai ya sha komi sai wata 6. To muna nan gaba akwai wani abu wanda na zira ma likitoci ido kan shi, na san za su dawowa. Kuma na ji sun fara shinshinan magana, sun dawo. Sai sun dawo sai mu maida musu magana. Ba kun ce ko isa ba? A? Ko ba haka nan ba ne ba? To duka wannan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da shi kenan. Likita, duk likitan da ka ji ya ce ma wai cuta ba ta da magani, ka ce hin dan uwa ce baka sani ba kawai. Aha, to ga mini meye maganin. Amma babu cutar da ba ta da magani. Duk wata cuta da ka sani duniya, in dai cuta ce, ko kowace iri ce, wallahi tana da magani. Haka in muka komo ɓangaren dabbobi, kai abin yawa gare shi. Wallahi da muna karanta ne za mu ƙara gane girman Allah subhanahu wataala. Yanzu ka kalli raƙumi. Shine Allah ya ce afala yanzuruna ilal ibli kaifa ku kalla raƙumi. Allah ya ce ya muka yi shi. Manzo Allah ya ce Allah ya yi raƙumi da abin da ya halicci aljannu da shi. Shi yasa manzo Allah ya hana sallah garken raƙumi.
Saboda mi? Manzo Allah ce matattara ce ta shedanu. Ka kalli irin raƙumi, ka kalla irin dogo, irin tsawon lokacin da raƙumi ke ɗauka bai ci bai sha ba. Ka kalla irin tahiyar da raƙumi yake yi. Ka kalla yanzu da bincike ya zo, daman kahin zuwan binciken manzo Allah ya ba da labari irin maganukan da ke da kwai cikin raƙumi ko? To yanzu da bincike ya zo haka ya tabbatar da wasu abubuwa, sauran ma da bai tabbatar ba ku bar su. In giyar ta sake su sun ce muku akwai su ciki. Ko haka za ka yi ta ganin abubuwa diya. Ka kalla wannan zumuwa, da can likitoci tsantsanin zumuwa suke yi. Likita na kirki, na kirki wanda ba Allah gaba ya tsantsanin zumuwa yake. Amma yanzu ha sun gano. To haka ne, kaga kenan mu musulmi mu kama abinmu. A di minute ko? To ƴan uwa, bayan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo mana da alqur'ani, haka kuma ya karantar da mu, ya zo muna da halaye masu kyau wanda suke abun koyi ne gare shi. Wanda da muka zo gayin waye manzo Allah mun yi bayanin su ko? Mutum ne mai gaskiya, mai kaza, mai kaza, mai kaza, mai kaza. To haka ake so mu kasance. Shi yasa Abubakar Gere ce wani ne, wani Kirista ne aka ce mai zo ya musulunta, ya ce to bai gane ba shi wani musuluncin, wanda ke cikin littafi ko wanda ake yi aikace. Ya ce dan musuluncin littafi daban, wanda musulmi suke yi daban. Haka ne ko ba haka nan ba ne ba? Musuluncin da ke cikin littafin mu daban, wanda muke yi daban. Yau ka tambaye mu, ka tambaye duk wani musulmi, ka ce mishi ina aya kallon balo ko hadisin kallon balo, babu. To me yasa kake yi? Shi ya ga dama ne ko? To kenan ka ga yanzu sai wancan ya ce to hai mu da su duk guda ne, suna son ma namu sama ga yadda suke son ku, ko ba haka nan ba ne ba? Kai yanzu ana kallon tele saboda kai ne Ustaz da geme har yana jan ƙasa da ɗagaggen wando, ka zo ka ce assalamu alaikum, balle wani atakan ya ja zai wani tur, har ai wani sai ya mata shi. Sai bin ta shiga an ida, in ma wa a can in haƙuri za su baka, in ma zagin ka za su gama ma da shi, su gama ma da shi. Haka babu alama na musulunci tattare da mu. Sa kayanmu ko ku bincika ku gani irin binciken da suke game da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, za ku sha mamaki. Mutum ne mai gaskiya, mai tausayi, mai amana, kamar yadda Allah ya ce manzo Allah shi rahama ne ga duk halittun duniya baki ɗaya. Duk wani halitta da ka sani duniya, manzo Allah ya zama rahama gare shi, ko menene, ko menene, manzo Allah ya zama rahama gare shi. Sai kuma mi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo mana da shari'a wadda take ta adalci, ba demokarasi ba, ba droit de l'homme ba, a'a, shari'a ta adalci. Mun san shari'a ta adalci, to ita ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da ita. Shi yasa duk lokacin da za mu barin wani abu mu kama wani wanda ba manzo Allah ya zo mana da shi ba, zaka ga mun bace, mun halaka, mun ɗau hanyar da ba ita bace ba. Wallahi da kadiba shari'ar musulunci yadda take ƙoƙarin ba duk wani musulmi kariya, zaka yi mamaki. Yanzu ka ɗauki misalin zina, an ce sai ka kawo shaida guda huɗu, kuma sai an yi bincike sun an tabbatar da shaidai in suka zo guda huɗu ba daga sun buɗe baki ba sun gayi za a yarda. A su wane ne su? Makareta ne ko mutanen kirki? In akwai fesal cikin su to ya ja ba sauran bulala. Kowa sai an mai 80 80, la haula wala quwwata illa billah. Kaga mutum ya shiga tare da mace cikin ɗaki, ka tarra shi yana lalata da ita, in kai kaɗai ka gani kana zauwa ka gani, wallahi sai ka sha kashi. Ai zai iya daga hito daga nan ya tuba. Sai ka jawo na biyu, in ka hito waje ka samu mutum biyu baka samu na uku, baka samu na huɗu ba, ka shiga uku. Dole ku yi shawara, to maganar na abin ne ta. Daga yaji kuma kun tada magana sai ya ce to sun mai sheri yayi zina. Sai a kira su a musu bulala 80. Duk a kiyaye mi, a kiyaye mutuncin mutane. Ka kalla musulunci tsarin da ya kawo mana kan abin da ya shahi zaman lahiya. Wallahi da shari'a ake, kun ga hasace sace nan da ake duk da hawa babu shi ha. To malam, in kai satar da ta kai rubu'u dinar za a yanke ma hannu.
To yanzu wane zai yarda ka yan daloli a yanke mai hannu? A? Ko zai yiwu? Ai ba ka yarda. Daga an yanke ma hannu ka bar mugun tarihi a gidan kuwa. Ka je da hannu ana kallon ka ɓarawo a baka arme. Ko da ka ce ka tuba sai a ce to wa ya sani? Ko? Ka kalla wani ya zo ce manzo Allah ina son ka bar ni in yi zina, wani sahabi ya zaburo zina ya ce bar shi. Kana son ai da diyarka? Ya ce a. Kana son ai da mamaka? A. Kana son ai da matarka? A ce ai su ma wannan duka haka suke ga wa'ansu. Manzo Allah ya seta ya ba mata daraja. Ya zo ya ce kuma ɓangaren maza ga haƙƙin da ya kamata mata duka wannan. Wallahi da an zo a yi shari'a na musulunci zaka ga babu wani wahala a cikin shi sai sauƙi. Kun ga hatta wannan ya ce da inda ake yi ko da musulunci ne zaka ina zaka shekara 5 ba kai lisansu ba. Ai dai sai sun tayi kaso ba su iya koya ba ke sai siyo taya. Kai kuma ba yiwuwa a zo ana koya maka baka abin da aka turo ka kai kenan, kai ma zaka amshi naka sakamako. Dole kowa ya tsaya abin da ya kamata. To amma da yake ba musulunci ba ne ake, sai ake nuna mana ma musuluncin shine ya tauye mana haƙƙinmu. A ce babanka bai da ikon ya ladabtar da kai, babanka wanda ya ka, a ce matarka ba ka da ikon da za ka mata magana ta ji. A mutum ya kashe wani, mutum ya kashe ma uba, wai a kama shi a kai gidan kaso, a ce gwamnati ta hiddo cikin zakka. Wace irin zakka? Koko ai in ka gan shi shi ma zakka ce, gama za ka yi da shi mana. Haka ne ko ba haka nan ba ne ba? A kashe ma uba wai a ce an hiddo cikin zakka. Duka wannan ba shari'a ba ne ba na adalci. To shi yasa yan uwa mu koyi abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo mana da shi, zai sa al'umma su zamna lahiya, su san irin matsayi da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da shi. Amma rashin haka nan ne sai yasa duk muka kama wasu abubuwa wanda suke cike da wahala da kaskanci a ciki. Ka kalla kullum in na zo misali haraka arme, ba dan wannan wahalhalun ba da muka sa, ai da yanzu kowa ya arme, ko ba haka nan ba ne ba? Da wani ma yayi huɗu. Amma yanzu an ce sai ka siyo balis, ko kai ba tsohuwa ce gare ka ɗa guda kuma baka ita aka yi, amma an ce sai ka siyo dozin safi ka kai. Ko ba haka nan ba? An ce sai an yi kaza, sai duka wannan. Wallahi da shari'a manzo Allah muka bi, ko doctor mutanen da kake ba mu labari ya ce ashe sunan nan sauƙi gare ta, haka ba wani wahala. Ha ranan nan muna karatu da mata aka ce ai da ana bayanin musulunci suka ce a ashe abin nan sauƙi gare. Na ce ai iska duba ku ba ke kai mu cikin wahala. A haka ne mana. Ka zo ka jawo mutum hadisi sai ya ce to malam ka san farske wannan shine alman harko? Eh shi alman harko ko da dai sauke sai ya kwatanta ma alman ba na musulunci ba ne ba, ko ai ba na harko ba, ko na nawa ne ga yadda manzo Allah ya ce ayi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To shi yasa mu yi shari'a ya zamana kuna da wannan tunanin akan ku, insha Allah rada Allah ya baku dama kuna son ku aiwatar da shari'a ku kawar da zalunci na demokarasi. Traore ya ce a gaya mishi wata ƙasa ce ma ta ci gaba da demokarasi ko? To in an ce mu 'yan makaranta mun gayi da matsala ko, to ga su shugaba ne shi ma ya ce wace ƙasa ce ta ci gaba da mulkin demokarasi, mulkin kama karya, mulkin zalunci. Ɗanka bai da ɗanka a ce wai yana da dama ya abu, wai bakin da mutum ya kai 18, wai shi yanzu gwamnati ma ta sallame shi ya abin da yake so. To duka mu musulmi ne, ko da wa'ancan iskan sun ba mu dama ta salalata mu kan mu yi amfani da wannan damai. Kenan uwa, wannan zai daidai da tambayar da malami ta gaba ya ce su'al tambaya ma dinuka, menene addininka? Yace jawabu amsa dinil islam, addini na shine musulunci. To nan kuma za mu zo mu ji duk wani addini wanda yake ba musulunci ba Allah bai yarda da shi ba. Duk wani addini wanda ba musulunci ba in ka mutu kana yin shi to har abada ko zaka mutu kana arne mushriki wanda zai shiga wuta, Allah ya tsare mu. Ina ji saboda lokaci an nuna mini yayi, sai mu saurara har zuwa sati mai zuwa in Allah ya kai mu na. Akwai tambaya ne?
Tambayoyi masu yawa.
A to a takaita a karanta ɗaya ko biyu ko bismillah.
Tambaya na farko ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya ƙara wa malam lafiya.
Ya ce tambaya ta ita ce, ya halitta mutum ya dinga biya shafin karatuka a waya yana ƙara koya? Malam, a yi muna bayani kansa.
Ban gane shahika ba.
A karatu na sayar a cikin waya, Qur'ani a cikin waya.
Eh. Ya halitta mutum ya koya cikin salula?
In an ka gaya ma kamar ya halatta ka koma ka rinka biyawa cikin waya, shi na tambaya.
Eh. Ya halitta ka koma ka rinƙa dibawa cikin salula. Amma sai dai mu yi taka tsantsan, ana ta karayin abubuwa ana sa muna. Dan in baka yi taka tsantsan ba za a ƙara ma wata aya ko a ƙara ma wata kalma ko wani harafi, duka an sha samu. Kahuran nan har surori suka yi kiraye suka sa cikin Alƙur'ani. Amma sai dai daga ka zo wani wanda ya san abin kana karanta ai zai ce kamar yadda Allah ya ce bal huwa ayatun a bayyinatun fi sudur. Allah ya ce ayoyi ne wanda suke bayyanannu a cikin kirazan bayin shi wanda ma'abuta ilimi. Mun gane? To kai yanzu baka sani ba. Wanda lokacin nan da suka yi karayin sai suka sa shi a matsayin lojisal bisa buga littafin ba. To yanzu kaga yanzu ga dan boko sai ya je ya koya ta na ayi ta rigima da shi. Su yi ta ƙara mai wasu hadisai su ce musu su ma da hadisai ne ayi ta rigima da shi. To amma in Allah ya sa in ka koyo zaka zuwa gaban malami ne wanda ya sani, kaga in akwai kuskure sai ya gyara ma, babu lahi cikin wannan. Wallahu ta'ala ala wa alam.
Tambayar sa ta biyu ce, malam, kun yi magana akan in an shiga dush ga yadda ake mai da gaba. A yi min ƙarin bayani a kansu.
Eh. Amma shi ƙarin bayani?
Na'am.
An shiga dush. Duk da in an shiga dush, annan Muhammad sallam ya ce ka a kalli gabas kuma ka a ba gabas baya. Sai ya ce walakin shari'u aw garibu, sai dai ka yi haka ko kuma ka yi haka. Duk da zaka yi wasu suna magana ai yana magana in ga hili ne zaka yi, amma in cikin ban ɗaki ne babu laifi. To gaskiya wannan magana tasu wallahu ta'ala ala wa alam, malumai suna cewa a ɗauki lafazin hadisin bayanin yadda ya zo, kamar yadda wani sahabi ya ce sun je can sun tarda wata ƙasa ce aka tura su Sham ko sun tarda banɗakunan su suna mi suna fuskanta alƙibla ko in suka hito sai dai su yi roƙi Allah ya yahe musu. To kenan kaga wannan yana ƙara nuna cewa ba sai ga hili ba, saboda shi wanga hadisin ya ce cikin mi cikin banɗaki. Muna fahimta ko da wasu bayanai da malumai suka yi. Amma in dushi in ka tsince ta a haka ne fa, kai ma sai ka biya buƙatar ka in ka hito ka ce Allah ya yahe ma kawai. To ina injiniyoyi masu karatun gini kun ji? Kai haka ne ko ba haka nan ba? Daga an baku kwangila gini sai ku ce to ga yadda musulunci ya ce a yi ban ɗaki. Na'am. Shikenan. Aha.
Mai tambaya na gaba ce, wai malam, shin ya halatta mutum ya bai masarkan shi zakar da kai kuma suna riƙe mishi ƴaƴan shi?
Gaskiya kam. Wai ya halitta ya ba sarkai shi zakai da kai. Inda ma ba ta yadda kan baka ba su. A? Akwai 'ya'yan shi gidan?
Suna riƙe da ɗiyan shi kamar kenan jikokinsu suna guda.
To, asali ita wannan zakai da kai ba wasu ba ne ba, a'a, Allah ya ga irin mutanen da za a ba, fakirai ne da miskinai. In sarakunan ka suna ciki ka je ka ba su. Mun gane? Fakirai da miskinai Allah ya ce a ba. Haramun ne a ba mai kuɗi, haramun ne a ba wanda ba musulmi ba. Kenan in kusa yake in nesa yake, in dai mutum ya cika wannan sharaɗin za a iya ba shi wannan zakai. Mun gane ko?
Na.
Wallahu ta'ala ala wa alam.
A ƙara ko.
Bismillah.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, ya ce tambaya ta ita ce, malam, mutum mai yin azumi ya halatta ya yi buros da maraice a shan ruwa?
Alaikum salam. Wannan ba adare ne ko? Ya ce wai mutum mai azumi ya halitta ya buros lokacin da ya zo shan ruwa. Ko ma baka zo shan ruwa ba ya halitta. Ba sai ka zo shan ruwa ba ko baka zo shan ruwa ba ya halitta. Buros yana daga cikin abubuwan da ake so mai asawaki ya yi. Ai mun yi bayani karatun wancan ko?
Na'am, na'am, na'am. Tambaya ta biyu ce, ya ce ita ce menene ma'anar wai Sunan Samir da Samira?
Ya je ya tambaye su. Doctor Sheikh Salih Al-Fawzan ko da bin ba suke irin ba da amsan nan. An tambaye su wai su waye haddadi, ya ce isa halum la tasalni. Wai su wane ne ake ce ma haddadi, ya ce ka je ka tambaye su, ka tambaye ni. Samir da Samira ka tambaye su. Ko? Ai shikenan ko?
Na'am. Akwai tambaya.
To ta a amsa musu.
Na. Wanga ce, assalamu alaikum malam. Tambaya ta shine matar da take ta gaba ya halatta a ɗauki nauyinta har ta ƙare?
Wanda ma ba ta takaba in kana da hali kana iya ɗaukar nauyinta. Wai matar da ke takaba ya halitta a ɗauki nauyinta har ta ƙare. To kaga wannan shi sai dai ba gobiri ko ba haka nan ba?
Wurin shiga ya kasance ba.
A ai to kuma ana aika saƙo ko? To ba a dai zuwa a ƙiri-ƙiri a ce ana santa. Eh, ka a yi irin gaskiya adara da sakwata ko ba haka nan ba? Eh, sakayawa ake yi. Ya halitta a ɗauki nauyinta. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani hadisi ma ya ce mutumin da ke taimakon bazawara ko? Sai ya ce kamar mutumin da ke tahiya jihadi ne. Amma kana iya in ka tashi alman ka je ka almuzawara. Anya ko mala.
Mai iya da yawa. Ana ce assalamu alaikum wa rahmatullahi malam, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Sai ce malam ina so a ƙara mana bayani
Suleiman. Aro, eh.
dangance da sallama. Shin amin wa alaikum salam aka cewa ko wa alaikum salam aka cewa?
Wanga shi ma daga baya zo ko? Ai mun ce ba a cewa amin wa alaikumus salam. Kuma ba a cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Da ta'ala da amin ba su cikin sallama. Amin innan ana gayin ta ne lokacin addu'a da lokacin da iliman ya karanta suratul Fatiha ya ce wala dhalin, in ya ce amin ma min ku ce amin. Amma ko wurin karatun suratul Fatiha da muke karanta ai mun sha ga muku ba a cewa amin ko. Ka zo ka ida karata alhamdu ba cikin sallah ba wala dhalin ka ce amin, shi ma babu shi. Mun gane ko? Duka abubuwa ne wanda suke kuma ko alƙur'anin da ke gaban ka ka diba ka ga akwai ciko amin in kenan kai ne ka ƙara ta. To shi addinin nan jarabawa ce, so ake mu tsaya inda aka ce mu tsaya, ba a san mu wuce gona da iri cikin shi. Mun gane? Dole mu tsaya inda aka tsaida mu, kakka ƙara ciki kakka rage. Kama misalin da na baku na wannan bawa Allah sahabin nan ko da ya sauya kalma ce ya sauya fa. Amma manzo Allah ya ce a'a, ya komo yadda ya karantar da shi. Kenan yan uwa mu kiyaye. Eh, sai mai tambayar Samira da Samira ya haƙuri ko ba haka nan ba? Gai muka ce ma Samira ma sai mu ce sunan kwano ne.
Bai san shi ba.
A? Bai san Samira ba. Mu lokacin nan akwai wasu kwanoni da uwayenmu in aka yi armi ake kewa ko Samira to ban san ko wannan ma'ana ba ce ake ba su koko. A? Allah ya kyauta. Koko ma'anar kalmar Samir in yake tambaya. A? Shi ne ya ce Samira da Samir kenan sai ya tambaye su. Tunda ka san yanzu wata shegantaka da muka tsinci kanmu. Sunayen ma yanzu in ka sa Jamil yanzu sai ka ce Jamila za ka sa. Wata ce ita so take duk suna kai shi wani wasu abubuwa malam wanda kullum ni shawarar da nake ba da in ma sunayen ke burge ka kake so in ka arme baka mutu ba ka sa ma ɗiyanka. Koko ka nemi sunayen cikin mata na manzo Allah sallallahu da sahabbai da sauransu, amma kalma na Samir yana nufin wani abu mai daraja ko kuma mai kima kawai. Shikenan. Amma duk sunayen nan da kake ji ana ta masu zaƙi diya ba su da wani abin nan. Kawai ka ɗauka Garba, Sagiru, Muntaka. A? Ko ba haka nan ba, duk sunan da ka ji kakanka ko kakanka bai iya ba fa, ka bincika sunan na akwai lauje cikin naɗi. Ku yi ta sano sunaye cikin daɗin kowa kuna sa ma ɗiyanku. Ba daidai ba ne ba.
Allahu ta'ala wa ala wa alam. Abinda muka karanta ne dai Allah ya muna tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah ya yi mana. Allah biya mana bukatocin mu na alkhairi, ya gwada mana gaskiya ya ba mu ikon mun ta, ya gwada mana ƙarya ya ba mu ikon kauce muta. Ya Allah, dukkan muna maciyata ne, kai kaɗai ne mai arziki. Ya Allah, muna roƙonka ka azurta mu da arzikinka. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والغنى والعفاف والمغفرة. رب اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. رب اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. رب اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين والمؤمنات يوم يقوم الحساب. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين ونفس كرب المكروبين وقد الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.